Kamar yadda tarihi ya tabbatar, a ƙasashe masu tasowa tasirin jaki ya fi a ƙirga, wanda al'ummar ƙasashen ke amfani da shi zuwa ga ayyukan yau da kullum. Wannan ne ya zama dalilin jin ta bakin shugaban ƙungiyar likitocin dabbobi ta ƙasa reshen jihar Sokoto, Dr. Mubarak Muhammad Bello, kan tambayarsa me ake kira jaki?
Jaki dabba ce ɗaya daga cikin dabbobin da ke da alaƙa da ɗan adam na shekaru aru-aru. Kusan kimanin shekaru 6,000 da suka gabata, ɗan adam ya yi ƙoƙarin ganin cewa jaki ya zo kusa da shi domin cin ribar da a tattare da jaki. Asalan shi jaki akan same shi ne a daji. Akwai jakuna waɗanda suke a dazuka na ƙasashen Asia, akwai kuma waɗanda suke a nan Afirka. To kusan kamar yadda na ambata, shekaru 6,000 da suka wuce, sai a nan nahiyar mu ta Afirka, musamman arewacin Afirka, ƙasashe musamman irin Egypt, Misira, wanda su kuma suke a tsakiya ta Afirka, suka ga muhimmanci na cewa su jawo waɗannan dabbobin su zo kusa da su domin fa'ida da ake samu gare su. A farko sun dibi namansu da kuma nononsu, saboda kusan a wannan lokaci wayewa ta ɗan adam ba ta bunƙasa ba. Saboda haka abin da ɗan adam ke kallo alfanu na kusa, wanda alfanun nan na kusa da suka gani a jaki shine cewa dabba ce wadda ana iya samun nama gare ta, kuma ana iya samun madara a sha.
Ƙarshen rahoton kenan. Umar Bandi Ƙofa Kore, Hausa Bakwai TV daga Sokoto.